In so kake kai ilimi, to kai ƙoƙari ka ga cewa majority na abokanka fi ka ilimi, za ka ƙara ilimi. Idan kuɗi kake so ka samu, to kai ƙoƙari ka ga cewa majority ɗin abokanka wanda suka fi ka kuɗi ne, ko majority na mutane da kake mu'amala da su wasu ne wanda suka fi ka sanin ilimin kasuwanci, ilimin noma, ilimin kiwo, ilimin sana'a, ko kuma suka fi ka kuɗi ta ko'ina. To in kana haka za ka amfana. Kamar zama da mai turare ne, ko bai san maka ba sai ka ji ƙamshi alaji. Ɗaya ɓangaren kuma kamar zama da maƙeri ne, ko bai baka ji warin ƙarfe ba zai fallatso maka tartsatsin ƙarfe mai wuta wanda zai ƙona ka. Don haka duk wanda yake so shekarunsa na baya bai ji daɗin yanda rayuwa ta juya masa ta kasance masa ba, to wallahi ka zauna, Alhaji ko Hajiya, mu zauna mu yi karatun ta nutsu, mu ga wai waɗanne irin abokai ko ƙawaye muke mu'amala da su. Kuma hatta a social media, daɗinta ma gashi TikTok, inda TikTok yake burge ni, it is an interest based social media. Duk wani abu da baka so, TikTok idan ka nuna baka so, to zai daina nuna maka. Inda za ka ɗau minti 5 zuwa 10 kana scrolling, duk bidiyon da baka so idan ya zo, ko sakan 2 kar kai ka tura shi. To ni na faɗa muku za ka saita bidiyo ɗinka. Idan so kake ka dinga kallon wa'azi zalla kullum, to ni na faɗa ma wa'azi za su dinga nuna maka. In ƙwallo kake so ka dinga kallo, za su dinga nuna maka. In soyayya, boyfriend, girlfriend, relationship, za su nuna maka. Idan kuma abu ne irin namu wanda kullum muke fafutuka da ni da ku gaba ɗayan mu, mu gudu tare mu tsira tare, kuskurori da muka yi a baya mu ƙoƙari mu daina domin mu ci gagarumar nasara a rayuwa, wanda muke tattauna akan abin da ya shafi noma ko kiwo, sana'a ko kasuwanci, arziki, mu zama multibillionaires, mu taimaka biliyoyin mutane a kyauta kawai domin mu kyautata al'ummar Annabi. To ka dinga bin irin mu, kana following ɗinmu. Yawwa, idan a TikTok ma ko social media kana bin mutanen banza, wallahi duk tarbiyyar ka ka jira gani. An gane? Things read must either lead or mislead. Ko karatu ne, duk wani abu da kake yawan karanta shi, kake yawan karanta shi, idan mummunan abu ne, kai kuma kana da kyakkyawar tarbiyya, ka jira gani, sai ɗabi'ar ka ta zama ta mutanen banza. Saboda me? Kullum da su kake mu'amala. Don haka Allah ma ya faɗa ya ce wa hadainahu najdain, ya nuna mana hanyoyi guda biyu, the good and the evil, hanya mai kyau da hanya mara kyau. A wata sura kuma daban ya ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Wato ya nuna mana hanyoyi guda biyu mabambanta, ko mu bi mu tafi tafarki madaidaici mu dinga gode masa, ko kuma mu bi mummunan tafarki mu zama butulu, mu daina gode wa Ubangiji, mu daina yin abin da abu mara kyau, mu dinga yin abu mara kyau. A ƙarshe kuma mu zo muna shuka, muna girba abin da muka shuka. Don haka jama'a, wallahi ko Ubangiji bai ce lalle sai mun bi shi ba. Ya nuna mana cewa idan muka bi shi ga sakamako kyakkyawa, idan muka bi son zuciyarmu ga mummunan sakamako. A nan kaɗan daga cikin darasin da za mu koya shine Allah ya ba mu certain percentage na rayuwarmu a hannunmu, mu juya ta yadda muke so. An gane? Yauwa, babu dole. Kai karatun ta nutsu, ki karatun ta nutsu. Rayuwar nan 100% wallahi za mu iya canza ta. Saboda me? Allah a shirye yake canza mana. Allah ne mai canza. Ni sa ba Kano wasu za su iya kasa gane ni. Ba ina nufin 100% muke lura da kanmu ba, a'a, Allah dai shine Allah. Don haka Allah ya faɗa hadisul kudusi: ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu iza da'an. Ina nan ga inda bawana yake zatona. Idan Allah ya ga cewa the situation you are presently in, yanayin rayuwa da kake ciki a yanzu, you are comfortable, baka hankoran Allah ya canza maka, baka addu'a, baka dagiya, baka faɗi tashi, baka neman masana su maka tira abin nan nasiha domin ka samu tunanin da ya dace, to sai Allah ya ƙyale ka inda kake, saboda haka nuna kake so. Idan kuma ka dage, sai Allah ya canza maka. Well, if nothing changes, nothing is going to change. Idan babu abin da ka canza a rayuwarka, ba wani abu da za ka canza a rayuwa. Masana bincike, masana halayyar ɗan adam a Turanci suka ce, "Show me your friend and I will tell you the kind of person you are." Nuna mun abokanka ko nuna mun ƙawayenki, to zan iya faɗa miki ke wacce irin mace ce ko kai wanne irin mutum ne. Zai yi wuya a ce mutum mutumin banza ne amma abokansa, let's assume that you have 10 friends. Mu ɗauka kana da abokai guda 10.
To daga cikin 10n nan, idan ya kasance guda biyar zuwa shida, bakwai mutanen kirki ne, wallahi komai rashin tarbiyyar mutum, ka ba shi lokaci sai ya nutsu, sai ya zama mutumin kirki. Haka idan mutumin kirki ne amma yake bin mutanen banza, ya kasance yana da abokai guda 10, daga cikin 10n nan guda shida, bakwai, takwas mutanen banza ne. Give him time or give her time. Ka ba shi lokaci ko ka ba ta lokaci, ka jira a gani, da kaɗan kaɗan shi ma zai zama mutumin banza. Saboda me? Zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai. Don haka mu yi karatun ta nutsu.